Assalamu alaikum. Kotu ta umarci Attorney Janar na ƙasa da ya sake gudanar da bincike tare da hukunta waɗanda suka kashe Dele Giwa. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta naɗa Tinubu a matsayin jagoran tabbatar da harkokin kiwon lafiya. Gwamnatin tarayya ta amince da yin gyaran gine-ginen asibitoci 16 a faɗin Najeriya. A ƙetare kuwa za a ji cewa ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar suna shirin kafa sabuwar ƙungiyar ƙawancen ƙasashen yankin Sahel bayan ficewar su daga ECOWAS. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran yau Juma'a 6 ga watan Shaban shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 16 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. An umarci babban lauyan tarayya da ministan shari'a da ya sake buɗe bincike da gurfanar da waɗanda suka kashe wanda ya kafa mujallar Newswatch Dele Giwa shekarar 1986. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Inyang Ekwo na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya ce ministan shari'a na da alƙalin yana da alhakin gurfanar da waɗanda suka kashe 'yan jarida a ƙasar nan tare da hukunta su. Idan dai ba a manta ba, an kashe Dele Giwa ne a ranar 19 ga watan Oktoba shekarar 1986 a ofishinsa da ke Legas ta hanyar bam ɗin takarda. Kotun ta kuma bayar da umarnin a bincike ƙasa wato kashe-kashen da ake yi wa wasu 'yan jarida a yayin gudanar da ayyukan suna halal, tare da gurfanar da waɗanda suka aikata laifin daidai da tanadin doka. To, kotun koli ta yi watsi da karar da gwamnatin tarayya ta ɗaukaka kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta na wanke tsohon ministan harkokin Niger Delta Godsday Orubebe kan zargin bayyana kadarori na bogi. A shekarar 2015 an gurfanar da Orubebe kan rashin bayyana kadarorinsa a cikin fam ɗin bayyana kadarorin da ya mallaka, wanda aka baiwa kotun ɗa'ar ma'aikata a lokacin da yake a matsayin minista daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2011. Laifin dai ya saba wa sashe na 15 na kotun ɗa'ar ma'aikata da dai sauransu. An kuma wanke shi daga tuhumar da ake mishi. Da yake karanto hukuncin, mai shari'a Emmanuel Agim ya ce karar bata da cikakken bayani a cikinta. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta yi watsi da karar da ƙungiyar dillalan magunguna ta NAPMED ta shigar, inda suke kalubalantar abin da ya bayyana matsayin tilastawa mambobinta komawa keɓantacciyar kasuwar magani ta Kanawa da ke ɗan gwauro a kan titin zuwa Zaria. Kotun da ke ƙarƙashin mai shari'a Simon Amobede da ta kuma umarci dillalan magungunan da su tashi daga kasuwar Sabon Gari ba tare da bata wani lokaci ba. Mai shari'a Amobede a wani hukunci da ya yanke a yau Juma'a ya yi watsi da ƙara da ƙungiyar dillalan magunguna na med ta shigar a kan hukumar PCN da wasu mutane shida bisa rashin cancanta. Lauyan ƙungiyar NAPMED Abdulaziz Ahmad Adam ya ce ƙungiyar na zargin waɗanda ake ƙara da musgunawa tare da tilastawa 'yan kasuwar yin ƙaura ba tare da son ransu ba da tsadar kuɗin hayar shago ko mallaka.
Kotu ta yi hukunci ta kori wannan kara da aka shigar. Kara ce akan ana ƙoƙarin tilasta su da su koma Ɗan Gwauro, wata sabuwar kasuwa da aka yi aka siyarwa da wasu mutane ita wannan kasuwa, da su koma su shiga shagunan wayannan mutanen su yi haya akan kuɗi mai yawa. Wannan abin muka dube shi a rashin adalci ne, muka zo gaban kotu, kotu ta duba wasu masalahohi ta yi hukunci kan cewa an yi hakan ko ana ganin za a samu sauƙin regulating abubuwa.
A zantawarsa da wakilin Munura Haruna Mudi ta wayar tarho, lauyan waɗanda ake ƙara na biyar da na shida da suka haɗar da Kanawa Pharmaceutical Partners KPP, wato barista Muktar Sani Daneji, ya ce nasarar shari'ar za ta amfanar da ɗaukacin jihar Kano ganin yadda matsalar shan mugan ƙwayoyi ta zama damuwa.
Daidai abin da suka nema din dai, da ƙarshe kotu ta ce ba su cancanta a ba su ba. Saboda haka aka dismissing ƙarar tasu. Dan abu da aka ce a yi din na su koma can din halattaccen abu, su koma kasuwa, eh, ka kori ƙarar.
Ta wani labarin kuwa, ƙasa da sa'o'i 24 kafin jam'iyyar APC reshen jihar Edo ta gudanar da zaɓen fidda gwani Ɗaya daga cikin ɗan takarar, Pastor Osagie Ize Iyamu, ya janye daga takarar, al'amarin da ya baiwa mutane da dama mamaki. Ta cikin wani saƙon janyewa daga tsayawa takarar da ya aike wa shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Ganduje a ranar Juma'a, Ize Iyamu ya ce ya ji ciwon janyewar da ya yi. Da ya tsaya takarar da zai kasance karo na huɗu da ya nemi ya tsaya takarar gwamnan jihar, bayan ya riƙe muƙamin sakataren gwamnati ƙarƙashin tsohon gwamna Lucky. Ya ƙara da cewa ya haƙura da takarar tasa ne don samun zaman lafiya da haɗin kai a jam'iyyar tasa. Wani jigo a jam'iyyar APC, Salihu Lukman, ya roƙi tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole da ya daina ɗora gwamnatin da ta shuɗe ta Muhammadu Buhari laifin ƙalubalen da ake fuskanta da kuma matsalolin tattalin arziki da suka addabi ƙasar nan. Ya ce duk jigajigan jam'iyyar APC, ciki har da shugaban ƙasa Bola Tinubu, da sa hannunsu a duk wani abu da ya kawo gazawar Buhari. Oshiomhole, sanata mai wakiltar Edo ta Arewa, ya yi kirarin ne lokacin da ake zantawa da shi a shirin siyasa a yau a gidan talabijin a ranar Lahadi da ta gabata cewa 'yan Najeriya na cikin wahala sakamakon irin mulkin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Da yake mayar da martani a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau a Abuja, Lukman ya bayyana cewa zai zama rashin tunani idan aka ga tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da sauran masu biyayya ga gwamnatin Tinubu suna ba da uzuri. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC za ta gudanar da zanga-zanga ta kwanaki 2 a faɗin ƙasar nan saboda halin kunci da 'yan Najeriya ke ciki da kuma taɓarɓarewar tsaro. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC Joe Ajaero ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai a yau a Abuja, bayan wani taron gaggawa na majalisar zartaswa ta ƙasa na ƙungiyar. Ajaero ya ce za a fara zanga-zangar mako guda bayan cikar wa'adin kwanaki 14 da ta baiwa gwamnatin tarayya, wanda zai ƙare a ranar 23 ga watan Fabrairu. Ranar 27 da 28 ga watan Fabrairu ne dai aka shirya gudanar da zanga-zangar a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Borno ta ayyana azumin kwana ɗaya a faɗin jihar a ranar Litinin 19 ga watan Fabrairu domin neman taimakon Allah kan tsadar kayan abinci da kuma fashe-fashe a manyan titunan jihar. Gwamna Babagana Zulum ne ya bayyana hakan a yau a wani jawabi da ya yi a faɗin jihar. Ya ce gwamnatin jihar za ta zuba hannun jari a kan dabarun noman zamani da bayar da tallafi ga manoman gida da samar da hanyoyin inganta noma. Zulum ya bayyana cewa akwai dakaru da suke zagon ƙasa ga nasarorin da aka samu ya zuwa yanzu kan tsaro. To ƙarancin alkama da ake ci gaba da samu na haddasa tashin farashin burodi da taliyar yara da kek da ma wasu sauran muhimman kayan abinci a kasuwa. Karancin alkamar dai an alakanta shi da yaƙin da ke ci gaba da gudana tsakanin ƙasashen Ukraine da Rasha, a yayin da adadin yadda ƙasashen biyu ke fitar da alkama ƙasashe ya ragu da kaso 30. Hakan da ma ƙarin wasu bayanai na ƙunshi a cikin rahotonmu na musamman na wannan makon da wakilin Victor Christopher ya haɗa mana akan ƙarancin alkama da kuma yunkurin da masu ruwa da tsakiya ɓangaren ke yi domin ganin sun kawo ƙarshen matsalar. Ga Bashir Faruk Draman iya ɗauke da fassarar rahoton.
Shekaru da dama Isiyaku manomin alkama ne a ƙauyen Doma da ke ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano. Yana fuskantar ƙarancin alkama idan ya yi noma sakamakon rashin iri mai inganci, yayin da ya samu buhuna 15 na alkama bayan ya yanke ta.
Muna noman nan ana samun akasi da yawa, saboda idan mun noma kamar kimanin rabin shakta, mutum yana samun alkama ba ta wuce buhu 10 sai ƙasa ma. Hakika mun ɗan fuskanci matsala a wannan shekara, musamman ɗaura ruwan nan da aka yi, alkaman mu ta samu matsaloli.
Makamancin abin da ya faru kenan da Isa Sale Guraza, da shi ma manomin alkama ne a ƙauyen Guraza da ke ƙaramar hukumar ta Kura.
shi ma buhuna 15 ya samu bayan yanke tasa alkamar da ya shuka a gonarsa mai girman shakta 2, duk da tsabar kuɗaɗe masu nauyi da ya kashe kuma gonar ta laƙume.
Gaskiya muna samun ƙalubale ba kaɗan ba. Buhu a shatta yana samun 15 ba. Mun ɗan samu tsaiko akan farashi domin sai da ta kasance abin da za mu sayar a kasuwa, in mun kai kamfani ba za mu sayar ba. To kaga a sannan mun samu losing. Muna fatan a samu canji akan wani abin da muka samu.
Najeriya na samar da tan 420,000 na alkama a kowace shekara, yayin da jihar Kano ke samar da tan 30,000 daga ciki. A cewar wasu bayanai da aka fitar daga ma'aikatar aikin gona ta ƙasa, ƙididdigar ta yi ƙasa matuƙa, musamman idan aka kwatanta da yawan buƙatar alkamar da ake ita a Najeriya da ta kai tan miliyan 5.7 a kowace shekara. Rashin samun isasshiyar alkamar da ƙasa Najeriya ke buƙata ya sanya ƙasar nan kashe naira biliyan 331.76 wajen shigo da alkamar ƙasar nan, da ita ce abincin da take jan kaso mafi tsoka da ake shigowa da shi Najeriya, a cewar kuma ƙididdiga ta ƙasa. A kasuwar sayar da kayan hatsi ta Dawanau, farashin alkama bai wuce naira 40,000 ba a kasan farko bisa huɗu na shekarar 2023, yayin da yanzu ya kai sama da naira 55,000 akan kowane buhu. Tashin goron zaɓen farashin alkamar da wasu dalilai ya taka rawa gaya wajen tashin farashin burodi da biskit da makamantansu a faɗin Najeriya. A baya dai, kafin janye tallafin man fetur da tashinsa da kuma yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine, akalla ana sauke manyan tireloli 10 na alkama a kasuwar abinci ta Dawanau a kowace rana. Sai dai yanzu kuma ba haka batun yake ba, a cewar Alhaji Yahaya Alhassan da shine babban mai kasuwancinta a kasuwar.
Ga farashin da hawa dai ana sai da 40,000, yanzu ana sai da har 55,000 sakamakon karancinta. Sai kakar ta zo, kamar za ki zama tunan goma ma, yanzu ba za ki samu ba. Sai gaskiya kake sa mota uku ma wahala ce. Amma sabuwa ko ta zo muna sa ran dai farashi sama kasa.
Da yake nasa batun, malin ƙungiyar manoman alkama a Najeriya, Alhaji Shu'aibu Ismail, ya koka kan halin da ake ciki, yana mai cewa idan har aka samu isassun kayan noman alkamar da gwamnati, manoma alkama a Najeriya za su iya noma ta da safarar ta zuwa ƙasashen duniya.
Yanayin rayuwar da aka shiga ciki a yanzu, zaga da mutum yana noma hekta 3, zaga ya rage akalla kashi 50 ko 60 daga cikin abin da yake nomawa. In har gwamnati za ta ware wani abu a hanyoyin da za a samu sauƙi wajen su bar wannan su mashin da ake amfani da su wajen alkama, gaskiya ba za mu shigo da alkama ƙasar nan ba, mu ci da nan har ma mu fitar da ƙasar waje.
A nasa ɓangaren, shugaban hukumar bunƙasa aikin gona ta jihar Kano NADA, Dr. Faruk Kurawa, ya ce gwamnatin jihar Kano ta haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya wajen samar da kayan aikin noma cikin sauƙi, wanda kuma hakan zai taimaka don bunƙasa yawan kayan amfanin gonar da ake noma a faɗin jihar Kano.
Kowace gwamnati tana iya ƙoƙarinta domin ta sauƙaƙa wa mutane yadda za su samu abubuwan da za su yi amfani da su kamar iri da maganin feshi da shauransu a farashi mai rahusa. Gwamnatin jihar Kano ma cikin yadda Allah ana tunanin ya manoma za su samu iri ingantacce kuma su samu takin zamani. Akwai shiri wanda ake ƙoƙarin yi haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya, shi ma wannan yana nan tafe, da an kammala tsare-tsaren za a sanar da al'umma abin da ake ciki.
Yayin da ƙasar nan ke ci gaba da fuskantar ƙalubale da matsalar tattalin arziki, kamata ya mai da hankali wajen aikin noma domin samun sauƙin raɗaɗin da ake fuskanta. Don cimma hakan kuwa, manoma sun yi amanna cewa akwai buƙatar samar musu da tallafi da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi.
Bashir Faruk Jirmin Iya kenan ɗauke da fassarar rahoton da wakilin Victor Christopher ya haɗa mana. A wani ci gaban kuwa, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana ƙarin albashin ma'aikata a jihar na tsawon watanni 6. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a yayin ƙaddamar da aikin titin mai nisan kilomita 12.5 daga Odo Ana Ilewe zuwa Ilebu, wato Ilebu zuwa Apata. A watan Oktoba ne gwamnatin jihar Oyo ta amince da biyan naira 25,000 ga ma'aikata da kuma 15,000 ga 'yan fansho a matsayin albashin ma'aikata a jihar na tsawon watanni 6 masu zuwa. Gwamnan ya yi kira da a yi duk wani ƙoƙari na gwamnati da na al'umma domin ganin Najeriya ta sake samun ci gaba. Rundunar sojin Najeriya ta kashe jimillar 'yan ta'adda 254 a faɗin ƙasar na cikin mako guda da ya gabata. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaro, Manjo Janar Edward Buba, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau a Abuja. A cewar sa, sojojin sun kuma kama masu laifi 264 da masu satar ɗanyen mai 104 tare da kuɓutar da mutane 73 da aka yi garkuwa da su. Janar Buba ya kara da cewa sojoji a yankin kudu maso kudu sun karyata barayin man da aka kiyasta sun haura naira biliyan 2 Yayin da suka ƙwato makamai da alburusai da dama. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta karrama jami'anta guda huɗu kan kin karɓar cin hancin naira miliyan 8.5 daga hannun wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne a yayin da suke aikin duba motoci. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP David wanda ya ba su kyauta bisa halin kirkin da suka nuna, ya kuma yi alƙawarin sanar da labarin su ga babban sifetin 'yan sanda na ƙasa Kayode don ɗaga musu matsayi. Da yake magana a yayin wani taro a Jalingo a yau, CP David ya ce ya yi hakan ne don nuna farin cikinsa a game da gaskiya da ƙwarewar aiki da jami'an suka nuna a yayin gudanar da ayyukansu. Ya kuma buƙaci sauran jami'an rundunar da su yi koyi da halin gaskiya da waɗannan jami'ai suka nuna. An naɗa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin jagoran tabbatar da harkokin kiwon lafiya na tarayyar Afirka. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yada labarai da wayar da kan jama'a Jurin Galale shine bayyana hakan a yau. Inda ya bayyana cewa hakan ya zo ne a matsayin amincewa da ƙudurin shugaba Buhari Tinubu na horar da ma'aikatan kiwon lafiya 120,000 na a faɗin ƙasar nan cikin watanni 16 da sauran nasarorin da aka samu a fannin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da daga likafar asibitoci 16 da ke shiyoyi shida a faɗin Najeriya ba tare da bata lokaci ba.